Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, tare da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da sabon littafi ƙayatacce zazzafa mai suna ‘Yar Halak, wanda Nabila Silop Antin SNS ta wallafa, wanda yake zuwar muku ta cikin zazzafar tashanmu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a wannan lokacin. Misalin ƙarfe 10 dare ya dawo daga wajen sana'arsa a 'yar motarsa Mercedes, yana dab da shiga unguwarsu ya hango ta mace a gefen bolar da ke kan layin tana ta murƙusa su da malele kuwa ita kaɗai. Da sauri ya tsaida motarsa a kusa da ita ya fito a gigice nufe ta. Sai da ya je kusa da ita ne ma ya fahimci mahaukaciya ce, sannan kuma ciki ne da ita tsoho da alamar mahaihuwa ce ta zo mata. Malam Bashirin mutum ne mai matuƙar tausayi, yana kuma da raguwar zuciya tamkar ba namiji ba. Allah ya yo masa zuciya mai rauni da jin kai, ya duka kanta a rikice yana ce mata, sannu baiwar Allah, haihuwa ce zaki yi? Bata kula shi ba, domin ta kanta kawai take, tana kwaroroto tana jin irin zungurin da abin da ke cikin ta ke mata. Ciwon naƙuda ne wanda ke gab da tahowa, sai ihu take yi gashi ba hankali balle ta ringa addu'a. Ya rasa mafita na son taimakonta, sai kawai ya sunkuce ta ya sa ta a mota. Da sauri ya shige motar ya ja ta sai asibiti. Wani asibitin mahaukata ya kai ta da ke can cikin gari, wanda suna zuwa aka karɓe ta da gaggawa aka shigar ta ɗakin haihuwar da suke da shi. Likitoci mata ne suka rufe a kanta suka fara taimakonta na gaggawa. Ita kuwa mahaukaciyar sai kwarmato take yi kamar ta fasa ɗakin da muryarta. Cikin minti 5 faya ta fashe, sai ga jaririya kyakkyawa farasol mai yalwar gashi har jikinta da bayanta ya kwanta a fatar ta luf. Likitocin suka ta hamdala suna gode wa Allah tare da tausaya mata. Ita kuwa mahaukaciya shiru ta yi tana kallon su kawai. Ɗaya daga cikin likitocin ta fita ta samu wannan bawan Allah ta sanar masa matar da ya kawo ta haihu. Da murnarsa ya hau tambayar me ta haifa. Ta gaya masa cewar mace aka samu, ta buƙaci kayan da za a saka mata a gunsa. Nan ya dabarbarce yana faɗin, to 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 ba mu zo da komai ba, sai dai in akwai inda za a siyo in je in siyo yanzu. Dr. Maryam ta yi masa kwatancen wani shago da ke daura da asibitin in ya fita. Take ya garzaya ya je ya siyo kala 5 masu sauƙin kuɗi dan ba mai hali ba ne ba. Yana kawowa likitar ta karɓa tana faɗin, mun ba ta zannuwa mun kuma gyara mata jikinta, don haka ba za mu sallame ta a yau ba tunda mun ga ba lafiya ne da ita cikakkiya ba. Ya ce da su, to to hakan yayi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ta ce da shi, amin, ka je wancan ofis ɗin, babban likita yana son ganin ka. Ya juya da sauri ya nufi ofis ɗin da ta nuna masa, ya shiga da sallamarsa. Likita yana rubutu ya ɗago ya amsa masa yana kallonsa. Ya nuna masa guri ya zauna tare da ce masa, kai ne wanda ka kawo wata baiwar Allah mara hankali da ta haihu? Malam Bashir ya gyaɗa kai ya ce, ƙwarai ni ne. Dr. Ma'aruf ya gyaɗa kansa kana ya ce, to amma ya akai mara hankali kamar waccan ta samu ciki alhalin tana a halin hauka ba tare da an kawo ta asibiti an kula da ita don ta samu lafiya ba? Malam Bashir ya gyara zama ya ce da shi, eh to zancen gaskiya ban san komai akan ta ba, domin yau Allah ya haɗa mu. Na taho ne ma akan hanyata ta komawa gida, na hange ta akan bola tana naƙuda, shine na je gare ta na taimaka mata na kawo ta asibitin nan. Dr. Ma'aruf ya jinjina kai ya ce da shi, ikon Allah, dama hakan tana faruwa, ana tsinto mahaukata akan titi suna naƙuda a kawo mana su. Malam Bashir ya katse shi da sauri, to likita idan hakan ta faru ya kuke da yaro ko yarinyar da aka samu tunda iyayen ba lafiya? Dr. Ma'aruf ya jinjina kai ya ce da shi, mukan kai su gidan marayu.
Yayin da in uwar yaro ta samu lafiya sai mu karɓo shi a bata kayanta. Malam Bashir ya tausasa murya ya ce da likita, to me zai hana likita a bani wannan jaririya in riƙe a gurina? In Allah ya bata lafiya sai in dawo in bata 'yarta hannu da hannu. Dakta ya ce da shi, eh, za mu iya baka wannan, ai taimako ne, kawai zaka cike wata takarda ne mai ɗauke da adres naka da appointment na riƙon da zaka yi mata. Sannan za mu ga inda kake zaune, dole ne za mu bi ka maganin, sannan dole ne zaka ringa ziyartar ta. Cikin farin ciki Malam Bashir ya amince da waɗannan sharuɗan. Take likitan ya ciro takardar ya bashi ya cike ta ya maido masa da ita. Ko da Malam Bashir ya karɓi jaririyar nan, kai tsaye gida ya wuce da ita. Yana ta kallonta a motar tasa ya kwantar ta a sit ɗin gefensa. Hannunta a baki tana ta tsotsa da alamar ba za ta yi rigima ba. Abin da ya sa ma ya ji hankalinsa ya kwanta da hakan, ganin cewar matarsa na shayarwa. Ya san za ta riƙe masa jaririyar ta shayar su tare da ‘yarta. Yana zuwa ƙofar gida ya fakin, ya fito ya zagayo ya ɗauki bebin ya rufe motar ya shiga ɗan madaidaicin gidan nasa. A falo ya kwantar da ita akan tirisita, ya shige uwar ɗakin matar tasa, ya tarar ta a kwance tana bacci da ɗiyarta a gefe tana shan nono. Ya zauna gefen gadon ya ɗan buga kafarta, ta yi saurin farkawa da ta ga shine ta tashi zaune tana faɗin, wai sai yanzu ka dawo baban Saudat? Ya ce da ita, eh wallahi sai yanzu. Saudat bacci take yi ne? Ta gyara mata kwanciya tana faɗin, eh ta gama rigima ta yi bacci, amma yau ka daɗe fa ƙalau ko? Ya so saƙiya yana kallon ta ya ce, wallahi wani al'amari ne ya faru. Na taho akan hanya ta Allah ya haɗa ni da wata mahaukaciya tana kan bola. Tana naƙuda shine na ɗauke ta na kai ta asibitin su na mahaukata. Ba mu daɗe da zuwa ba ta haihu. ‘Yar ta mace shine likitan ya bani bebin. Ya ce in riƙe ta kafin Allah ya sa ta samu lafiya sai in maida mata kayarta. Ta ce da shi, ban gane ba, kana nufin ‘yar mahaukaciyar ka kawo mana gida? Ya ce da ita, eh ga ta cin a falo ma. Ina fatan za ki tallafi rayuwarta, ki taimaka ke ma ki samu ladanta, ki haɗa su da Saudat ki shayar su a lokaci. Ta yi saurin ɗaga masa hannu ta ce da shi, dakata malam, ban fahimce ka ba, wai kana nufin ni Rakiya ce zan shayar da ‘yar mahaukaciya? Tab, wallahi ba dai nono na ba. Ya haɗa ransa ya ce da ita, ai ba mahaukaciyar na ce ki shayar ba, ‘yarta ce kuma umarni na baki. Da faɗinta ta nuna kanta ta ce, ka san Allah, in har na cika sunana Zainabin, ba zan taɓa baiwa ‘yar mahaukaciya nono na ba. Haka kawai in je ma ko shegiya ce, haka kawai in haɗa ta da ‘yar halak, ‘yar so abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ma kenan. Ya kufula ya ce da ita, yanzu dai kina nufin ban isa ba kenan. Ta ce da shi cikin gadara, eh, in dai nono nawa ne a jikina yake, ba zan taɓa ba. Sai dai ko in dama ƙarya ka zo da shi, ko wata can ka yi wa ciki ta haihu ka karɓo ‘yar. A zuciya cikin jin haushin kalamanta bai san sanda ya kai mata mari ba, ya nuna ta da hannu ya ce da ita, in dai nono ne ki riƙe kayanki, zan san yadda zan yi in ga ta rayu da madara a hannuna kuma a cikin gidan nan. Yana gama faɗin hakan ya miƙe ya fice ya bar ta tana kuka tana faɗin, yau ne kamara akan wata 'yar tsuntuwa, lalle ka ja mata karan tsana a gidan nan. Malam Bashir ya shiga wani hali na tausayin jaririyar nan, ya rasa yadda zai yi da ita. Ta ringa tsala masa kuka, da ta yi kuka sai ta tsagaita ta sa hannu a baki ta hau tsotso. Hakan ne ya tabbatar masa da cewa lallai yunwa take ji. Ya ringa jin tsanar matar tasa na yadda ta ki nuna tausayawarta ga jaririyar. Ta yi kunnen uwar shegu da su, tana ɗaki tana jiyo su. Ya ringa rarrashinta ta hanyar jijjiga ta a kafaɗa, yana shafa bayanta har ta yi bacci. Ya kwantar ta akan dogo kujerar da ke falon, ya kalli agogon bangon ɗakin ya ga dare ya yi sosai, ƙarfe 1 saura. Yana son ya fita neman mata madara. Ya tasa ta a gaba ya tagumi yana kallonta. Ya zurfafa tunanin anya kuwa zai iya da rainanta, shi ba mace ba, to ya zai yi da aikinsa tun daga matarsa ta ki bashi goyon bayan riƙon amarainiyar Allah. Mafita ɗaya da ya samu cikin zuciyarsa, kawai ya ringa tafiya da ita gurin aikin nasa, in ya so ya ringa tasowa da wuri kawai. Wannan shawara ita yanke, kuma ko da gari ya waye yi mata wanka da kansa ya shirya ya fice aiki. Ko kallon ɗaki da matar tasa take bai yi ba. Sai da ya biya wani sto ya siyo mata madarar nan da fida da ƙarin wasu kayan jariran, sannan ya wuce da ita gun aikinsa. Kai tsaye ofis ɗin ubangidansa ya wuce. MD ne a kamfanin, shi kuma sakatarensa ne. Yana ɗaukan salarinsa daidai gwargwado na rufin asiri, bai da matsalar komai a rayuwa. Tunda gidansa ne haka motarsa ce ta kansa. Alhaji Mamuda ya mamaki da ya gashi da jaririya a kafaɗa. Ya zauna akan kujerar da ke ofis ɗin suka gaisa. Alhaji Mamuda ya hau tambayarsa da cewa, Malam Bashir, lafiya kuwa yau na ganka da jaririya? Ina uwarta, ko ba Saudat bace? Malam Bashir cikin damuwa ya ce, ba Saudat bace, wannan ya ce da Allah. Kamar yaya ya daga Allah? Ban gane ba. Tsinto ta kai kenan? Ya girgiza kansa tare da gyara zama ya zayyane masa komai. Girgiza kai Alhaji Mahmud ya hauyi. Kana ya ce, tabbas wannan labari ya girgiza ni. Na tausaya yarinyar nan da mahaifiyarta. Yanzu abin da za ka yi, ka samu macen da za ta yi maka rainanta a kullum na tsawon wuni guda. In ka dawo ka ringa biyawa kana karɓar ta, sai ka ringa biyanta in ka yi salari. Amma yawo da ita ba zai yiwu, aikinka zai iya samun giɓi. Hankalinka ba zai tsaya guri guda ba. Za ka ringa raba hankalinka ne. Raino ba abu ne na wasa ba, kuma za ka tona wa kanka asiri ne a idon mutane. Malam Bashir ya hau gyaɗa kansa yana faɗin, tabbas na yadda da batunka, na kuma gode da wannan shawara. Ranka ya daɗe, zan je na nemi mai reno a yau insha Allahu. Ko da Malam Bashir ya hau laliban wacce za ta yi masa reno a cikin unguwar, da ƙyar ya samu wata tsohuwa, ya so ya haƙura ma, tunda ya ga kamar ƙarfinta ya ƙare, ta tsufa da yawa. Amma ba yanda zai yi, dole ya haƙuran. Yaya zai yi? Mafita yake nemar wa kansa da kuma hutu kafin zuwa nan da wasu shekaru. Suka daddala kuɗin da zai ringa biya a duk wata. Ya tafi ya barta a gunta, ya koma gurin aikinsa. Kafin dare in ya dawo ya biya ya ɗauke ta. Amma bai nuna mata matsayin jaririyar ba, ya dai ɓoye ne ya ce mata ‘yar ƙanwarsa ce da ta rasu, ya kai wa matarsa ita, amma ta ƙirƙe mishi saboda wani saɓani da suka taɓa samu a tsakaninsu. Iya Ladi ta ce da shi, ayya abin ba daɗi, to aida ta yi haƙuri, tunda wanda ya mutu ai ya mutu, mai rabawa ya raba, baka san wanda zai ji kanka ba kuma. Shi dai Malam Bashir a hakan ya barta, dan baya son ya bayyana gaskiyar lamarin nan gaba ɗaya. Abin ya je ya zame wa yarinyar babbar matsala a rayuwa in ta taso. Kwanci tashi babu wuya gurin Ubangiji. Yarinya ta fara tasawa har ta isa shiga makaranta. Malam Bashir ya sa ta a wata private mai matsakaicin kuɗi, 4,000 ne duk tam. Iya Ladi tana bakin ƙoƙarinta na bata tarbiyya, tana kula da ita. A lokacin da ta shekara 5 aka sa ta a Nursery 1, shi ke shirya ta dan tare suke kwana. Sai su fito tare ya kai ta school ya baiwa nani ɗin makarantar kuɗi don in an yi break ta siya mata wani abun. Da yake school ɗin ba tazara da gidan Iya Ladi, ita ke zuwa ta ɗauko ta da kanta. Ummi Bashir shine sunan da ya ba da a makaranta ake kiranta da shi, amma a zahiri a gida da ‘yar halak yake kiranta, wanda sai sunan ya fara binta a cikin unguwar gurin yara sa'anninta kenan. A zuciyar shi ya san dalilin da yake kiranta da wannan suna, saboda yana jin son ta fiye da yadda yake jin son Saudat ‘yar cikinsa a ransa. Wanda wannan dalilin sai abin ya fara zame musu rigima shi da mai ɗakin Sarakiya. Tana saka idon a kullum da yake shigowa ‘yar halak kayan kwalam da makulashi a hannunsa, amma ‘yarta Saudat ko oho. Tun ba ta magana ta zuba ido har ta fara magantuwa da masifar ta take ce masa, wai baban Saudat, me kake nufi ne na nuna bambanci tsakanin 'yar tsuntuwa da 'yar masu gida? Yakan ce mata, 'yar halak 'yar masu gida ce ita ma, kuma dole ne in bambanta marainiya da mai uwa a bakin murhu. Gida dai nawa ne, kuma 'yar halak na ɗauke ta 'yar ciki na, don haka babu ruwanki da duk abin da zan mata, tunda babu kuɗinki a ciki. Ai wallahi dole in yi magana, tunda akwai haƙƙin 'yata a kanka. Ba ka yi mata komai na abin da ya dace, don haka wallahi ka sani sai mun sa ƙafar wando ɗaya ni da tsintacciyar magen nan. Yakan yi murmushi ya ce da ita, ni dai ‘yata ‘yar halak ce ba ‘yar tsintuwa ba, da uwarta a raye, kai ka jiwo in ma kai ne uban nata, in ta yi tsami maji. Abin da yake ƙona masa rai kenan idan ya fuskanci tana masa zargin ko wata yawa ciki a waje ta haihu ya taho da ‘yar. Shi yasa a duk wata yake kan hanyar zuwa duba mahaifiyar ‘yar halak, domin kullum Allah Allahnsa shine ta samu lafiya ya maida mata ‘yarta ko ya fita a zargin matarsa. Yana taya ta addu'a shi ma, yana kuma sawa ana yi mata. Fatansa kawai ya ga ta warke ta dawo sumul. Akwai zuwan da ya yi gidan mahaukatan ya sa ta a gaba yana ƙare mata kallo. Mace har mace kyakkyawa, amma ga ta a ɗaure a gidan mahaukata. Yana tunanin ma ba ta daɗe da rashin lafiyar ba, ko ma yi mata akai ba abin da ba zai yiwu ba. Da ‘yar halak ya je gun nata, sai suka yi wani abu da ya ɗaga masa hankali. Mahaukaciyar ta ƙurawa ‘yar halak ido tana kallonta, ko ƙiftawa ba ta yi. Ita kuma ‘yar halak sai ta je kan cinyarta ta kwanta kawai. Mahaukaciyar nan ta ringa murmushi da dariya tana shafa kan ‘yar halak. Ya ringa jin tausayinsa har hawaye ne suka ringa satato masa bai sani ba. Ai da mahaukaciyar ta yi wurgi da ‘yar halak, sai da ta yi ƙara don buguwar da ta yi. Da sauri ya ɗauko ta a gefe guda tana kuka ya sa ta a jikinsa yana ba ta haƙuri. Tun daga nan idan zai tafi gun mahaukaciyar nan baya taɓa tafiya da ‘yar halak, gudun a sake kwatawa.
Kuma ita kanta 'yar halak ɗin ba ta so ma ya ce mata za su je, don haka ta ƙi amincewa a ranta. Duk wata idan ya yi salari biyu yake rabawa, ya kai rabin gidan mahaukata domin a ringa siya wa mahaifiyar 'yar halak magunguna da abin da ya kamata. Shekara 10 kenan da haɗuwarsa da bayan Allah nan, ya ringa jin daɗin ganin mahaukaciya ta fara samun lafiya, ta rage surutai da abubuwan hauka, za ka same ta shiru da ita, har ma za ta yi alwala, ta yi ta dungurawa, ita nan sallah, sai ta ɗau awa tana sallarta, wanda hakan ya nuna ita ɗin mace ce mai ibada. Tabbas haukanta wata ƙaddara ce a gare ta. Akwai wata jinya da ya kwanta kamar ba ya tashi ba, ciwon zuciya da hawan jini suka tarar masa, sai da ya sati 3 a kwance a asibiti, sannan ya fara samun sauƙi aka dawo da shi gida. Da yake asalinsa ɗan Nijar ne, bai da kowa a kusa na 'yan uwansa, sai ya zamo babu mai kulawa da shi a gidan sai 'yar halak. A lokacin shekarar ta 12 suna hutun makaranta, ta shiga sakandare ajinta 2 a lokacin. Sun yi hutu na canjin aji, sai ya zamo ita ke masa komai. Baban nata tun daga kan bashi abinci a baki, bashi magani da kama shi in ya miƙe ya dafa bango, ta kai shi ban ɗaki ya yi uzuri, ita ke dafa masa koko ko taliya da indomi da ta iya, inda iya Ladi ce ta koyar mata waɗannan abubuwan. Da yake ta daina zuwa gidan ta wuni, sai jefi-jefi take zuwa gunta, dan ta yi zaton kakarta ce, saboda a kullum babanta yakan ce mata mahaifiyarta ta yi tafiya, iya Ladi ce kakarta. Ɗaki guda aka ware musu a gidan, ita da Saudat, wacce Saudat ɗin ita ce gaba da ita, shekara 1 ta baiwa 'yar halak ɗin. Saudat na yawan takurawa 'yar halak, ga hantara da sun haɗu sai harara, ba sa zama guri guda ba su yi faɗa ba. Dan ba sosai suke in Rakiya ta ga Saudat ce za ta ci riba a faɗan, sai ta kau da kanta dan 'yar halak ta cutu. In ku ta ga Saudat ɗin ce za ta wahalta a faɗan, tuni take hanzarin zuwa ta ceci 'yarta, ta ringa rankwashin 'yar halak ɗin tana faɗin muguwa mai halin baƙin mutanen daji, 'yar tsuntuwa kuma 'yar mahaukaciya. A da bata taɓa damuwa da kalaman Mama Rakiya ba, dan bata yi wayo ba, amma da ta yi wayo sai ta fara nazari akan kalmar 'yar tsuntuwa 'yar mahaukaciya da take yawan ji Mama Rakiyan na faɗa. Ta shiga damuwa matuƙa, amma sai ta ƙudiri niyyar tambayar babanta in ya warke, shin wai me yasa Mama Rakiya take ce mata 'yar tsuntuwa ne? Jikin Malam Bashir ya fara sauƙi, yana ɗan fita zuwa masallaci ko ƙofar gida, amma baya nisa da gida. Sai da ya sati biyu sannan ya warke. A lokacin 'yar halak sun koma makaranta, sai ta tabbatar ta gama masa komai na bukatunsa sannan take tafiya. A kullum shi mata albarka yake yi. Tabbas sai yanzu da yarinyar ta girma take samun ladan sama. Ya ƙara tabbatar da ta ci sunan da ya saka mata na 'yar halak, domin tana matuƙar sansa da tausansa. Ba ta nisa da shi, ba ta da buri sai na taga ta wahalta masa. Ko ruwa a buta ba ta barin sai zuba, da sauri da rawar jiki take masa komai. Duk da Saudat tana 'yar cikinsa, amma bata taɓa nuna masa kulawa ko kaɗan ba, balle tausayawa. Ba ma tafiya zuwa inda yake ba, dan yarinyar riko ne da ita. A kullum uwarsa na mata famfo akan wai mahaifinta ya fi son 'yar tsintuwa a kanta. Hakan ne yasa ta riƙe abin ba ta shige masa, tunda tana gani ma a idanta babanta ya fi yin nan nan da 'yar halak ɗin. Wata safiya ta gama shirin ta tsaf, ta zo ta durƙusa gabansa kanta a ƙasa ta ce da shi, "Baba, zan tafi makaranta." Cikin jin daɗi yaransa ya ce da ita, "To 'yar halak, Allah ya bada sa'a, kin ji? A yi karatu da yawa, ki ringa mai da hankali, kada a ringa wasa ko a biye wa ƙawaye. Kin ga ke marainiya ce, ina so ki zama wata a nan gaba, kin ji?" Ya sosa mata abin da ke mata ƙaiƙayi, ta ɗago kanta a sukwane ta kalle shi ta ce, "Baba, kana yawan kirana da marainiya, kana ce min mahaifiyata ta rasu, to amma kuma Mama Rakiya tana yawan gaya min cewar wai ni 'yar tsuntuwa ce, wai ni 'yar mahaukaciya ce, to menene gaskiyar maganar? Wallahi bana jin daɗin wannan kalmar. Gashi 'yar uwata Sauda ta fara gaya min hakan a cikin yaran unguwa." Ta ƙarasa da fashewa da kuka. Hankalin Malam Bashir ya yi matuƙar tashi, ya so ɓoye mata, to amma bai ga amfanin hakan ba, tunda har abin ya zo ma da hakan, gara kawai ya bayyana mata tunda ya ga ta fara hankali ta kawo. Ya shafa kanta yana faɗin, "Ummina, ke 'yar halakce, ba za ki taɓa taɓewa a rayuwarki ba, dan ana ce miki 'yar tsintuwa kuma 'yar mahaukaciya." Ta katse shi da sauri ta ce, "Au, da gaske ne kenan baba, da gaske mahaukaciya ce ta haife ni, da gaske kai ba mahaifina ba ne?" Kawai sai ta hau kuka.
Ya ji tausayinta har cikin ransa, ga ta kyakkyawa amma ta samu nakasu a rayuwa. Dole ne ya zame mata gata a nan gaba. Ya haura rashinta yana faɗin, ki yi shiru kin ji, ki yi shiru 'yar halak, yau za ki ji labarin komai a kanki. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan zazzafan littafin mai suna 'Yar Halak, wanda yake zuwar muku ta cikin shirin Harshe Na. Sai kuma idan Allah ya kai mu zuwa gobe, sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Domin ajiye sharhi ko kuma ƙarin haske ko tambaya sai a tuntuɓe mu ta wannan shafin.